أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Al'ummar musulmi, ine mana barka da wannan lokaci mai tarin albarka, da fatan mun yi ni lafiya. Kuma ina ba da gaisuwa da jinjina ta musamman ga masu bibiya, ga masoya wannan tasha ta mu Guzurin Alkiyama TV. Ine musu fatan dukkan alkhairi. Alhamdulillah, kamar yadda a wannan bidiyo namu na yau ake kallo na da wata 'yar kankanuwar yarinya. Yarinya ce wadda muka zo muku da ita mai ban mamaki, yarinya 'yar baiwa da Allah ya mata baiwar Alkur'ani gwargwadon iko. Don ƙarfafar juna da ƙarin ƙarfin gwiwa ga 'ya'yanmu, muka ga ya dace mu ɗan tattauna da ita ko da minti 5 ne zuwa 10 a taƙaice. Fatan Allah ya ma wannan bidiyo namu albarka. Insha Allah za mu shiga kai tsaye. Kowa ya saurara, ya kalla, ya saurara, zai ga abubuwan ban mamaki iri-iri daga farko har zuwa ƙarshe insha Allah. Allah ya mana agaji. To masha Allah, za mu shiga shirin kai tsaye. Wannan dai tasha Guzurin Alkiyama TV ta ne muku fatan dukkan alkhairi, da fatan cewa akwai subscribing naku a ga wannan ita tasha Guzurin Alkiyama TV. Na'am. Mallama, menene sunanki?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sai kin ɗaga murya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode ma Allah. Masha Allah, amin. Menene sunanki, baiwar Allah?
Zainab Nuruddin.
Masha Allah, Zainab Nuruddin, barakallahu fik. Alhamdulillah, daga wani gari?
Katsina State.
Katsina State, cikin garin Katsina koko?
Cikin garin Katsina, Funtuwa.
Funtuwa Local Government. To masha Allah, masha Allah. To a wace makaranta kike taɓa karatu, baiwa Allah, har kika samu wannan gagarumar baiwa wanda har kika zama abun alfahari, abun a nuna wa al'umma?
Madrasatu Ashabul Kahfi war Raqim Tafizul Qur'anil Karim. Unguwar Wanzamai, titin Bishir Idris Road, Funtuwa.
Masha Allah, masha Allah. Wannan makaranta Allah ya ƙara mata albarka. Allah ya yawaita mana irinki a cikin wannan makaranta. Allah ya sanya abin da kika gane da wanda za ki gane ya zama silar tsira gare ki da zuriyarki da mu baki ɗaya. To kamar yadda labari ya zo mana, baiwar Allah, cewa lallai Allah ya miki baiwa iri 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 iri. To don haka muke da wasu tambayoyi da muka tsaro da muke so ki ba mu amsa su, wala Allah ko akwai amsoshin su. An ce dai duk abin da aka tambaye ki gwargwado ana samun amsa shi. To muna fata Allah ya buɗe kirjinki, ki saki harshenki, kuma ƙarshe za mu so ki mana karatun Alƙur'ani da Allah daga ƙarshe bayan kin gama amsa mana tambayoyinmu. Muna fatan za mu samu wannan. Na'am?
Insha Allah.
To masha Allah. Mallama Zainab Nuruddin, da Allah surorin Alƙur'ani nawa ne?
Yawan surorin Alƙur'ani 114 ne.
Masha Allah, 114. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wacce ce ta farko?
Fatiha.
Masha Allah, wacce ce ta ƙarshe? Qul a'udhu birabbin nas.
Qul a'udhu birabbin nas.
Masha Allah, alhamdulillah. Yaƙin dinga ɗaga murya, in kina yi ƙasa ƙasa masu kallo da ji ba za su ji ba. To nawa ne yawan ayoyin Alƙur'ani?
Yawan ayoyin Alƙur'ani 6,666 ne.
Masha Allah, 6,666. Da kyau. Alhamdulillah. To nawa ne yawan kalmomin Alƙur'ani?
Yawan kalmomin Alƙur'ani 97,439 ne.
Barakallahu fik. To wai bai Allah, wannan hadda kike yi ne koko? Sa ku ake ku haddace koko dai haka nan Allah ya taimake ki kika rirrike?
Kuma ake.
Sa ku ake. Masha Allah, masha Allah. To yawan baƙaƙen Alƙur'ani kuma nawa ne?
Yawan baƙaƙen Alƙur'ani 323,000 da baƙi 15 ne.
Masha Allah, masha Allah ya zaunar miki da su. Allah ya zaunar miki da su a kanki. Allah sa zuriya ki ta wuce ki. To ɗige-ɗigen Alƙur'ani nawa ne? Ɗige-ɗige. Za ki samu akwai baƙaƙen da suke da ɗigunguna jikinsu, wasu ba su da ɗige-ɗige ko?
To ɗige-ɗigen baƙaƙe masu ɗige-ɗige Alƙur'ani, idan an tattara ɗige-ɗigen su baki ɗaya, za a samu ɗigo nawa ne cikin Alƙur'ani?
Ɗige-ɗigen Alƙur'ani 179,943 ne.
Dole. Allahu akbar, a dinga kabbara. Allahu akbar. Nawa ne yawan wasulsulan Alƙur'ani?
Wasulsulan Alƙur'ani 341,128 ne.
Masha Allah, barakallahu fik. A'a. To kamar yadda muke ji malamai suna faɗa mana, Mallama Zainab Nuruddin, cewa surorin Alƙur'ani akwai waɗanda suke na Makka, akwai waɗanda suke na Madina, ko? Nawa ne yawan surorin Makkiyai, ma'ana surorin Makka guda nawa ne?
Yawan surorin Makkiyai guda 86 ne.
86 su ne na Makka. Na'am, to surorin Madina nawa ne?
Yawan surorin Madina guda 28 ne.
Da kyau. Alhamdulillah, alhamdulillah, barakallahu fik. To menene abin da ake nufi da surori makiyai? Me ake nufi da madaniyai? Me ma'anar wannan jumla?
Ma'anar makiyai su ne surorin da aka saukar ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin a yi masa izini ya hijira.
Allahu akbar. Yana dai garin Makka, yana a mazaunin shi na Makka, bai samu izini daga Allah subhanahu wataala cewa ya koma Madina ba. Duk wanda aka sauka a wannan datsin ita ce Makkiya. To madaniya fa, ya kike kuka? A daina kuka, a daina kuka. Na'am.
Madaniya kuma sai da ya yi hijira sannan aka saukar masa da su.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Barakallahu fik. An fara yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wahayin Alqur'ani a wani lokaci ko a wace rana?
An fara yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi ranar Litinin 26 ga watan Ramadan.
Ranar?
21 ga watan Ramadan.
21. Wace rana? Kin faɗi ranar?
Ranar Litinin 21 ga watan Ramadan.
Masha Allah, irin rana haihuwarsa kenan. Kai, wannan rana akwai alkhairi cikinta. Yawmul ithnain. Masha Allah. Masha Allah. Wace aya ce mafi tsayi a cikin Alƙur'ani? Ayar da tafi kowace tsawo a cikin Alƙur'ani wacce ce?
Ayar da tafi tsayi a cikin Alƙur'ani ita ce Ya ayyuhal lazina amanu iza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu.
Allah.
Cikin Suratu Baqara, ƙarshen sura.
Allahu akbar. A cikin Suratul Baqara can ƙarshe ƙarshenta. Masha Allah. Yanzu tana akan ki wannan dogo ayat. Masha Allah. To wace sura ce mafi gajarta a cikin Alƙur'ani? Sura mafi rashin tsawo, yar gajeruwar sura, wacce ce tafi kowace gajarta a cikin Alƙur'ani?
Surar da tafi gajarta a cikin Alƙur'ani ita ce Suratul Kausar.
Suratul Kautsar, Suratul Kautsar. Inna a'tainaka al-kautsar kenan? Yanzu ba wadda tafi ta gajarta? Shekara nawa aka yi ana yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayin Alƙur'ani?
A cikin shekara 23 aka yi masa wahayi.
Gaba ɗaya Ƙur'ani ya gama sauka 23. Allahu akbar, Allahu akbar. Dama kuma ba a fara yi masa wahayi ba kamar da malamai ke faɗa mana sai da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa shekara 40. 40 ga 23 nawa kenan? Ya zama 63. Ko? Dama shine adadin shekarun Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shekaru mafiya albarka, shekaru na arziki. A cikinsu ne, a albarkacinsu ne duk waɗannan abubuwan da ake na ibada na alkhairi. Jazallahu anna nabiyyana Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ka ba mu ceton shi. To masha Allah, Mallama Zainab, kamata yayi ina da tambayoyi da yawa, amma kada in matsa. Eh, kada a matsa miki. Sai dai haɗuwa ta gaba insha Allah ta'ala za mu so a ba mu lokaci wanda za mu tattauna da ke, mu ƙara jin wasu abubuwa da wasu surora da lu'alu'ai na jawabai dangane da Alƙur'ani. Muna fata za mu samu wannan nan gaba insha Allah.
Insha Allah.
Masha Allah, to Allah ƙara albarka. To yanzu Mallama Zainab, kamar yadda muka samu labari, hizib 60 yana a kanki. Alhamdulillah, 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 ke muna taya ki murna. Za mu so mu ɗan ji aya ɗaya, aya biyu na karatun Alƙur'ani ta tare da ke. Shin ya karatun zai kasance? Ke za ki biya ko mu za mu canka?
Duk yadda aka ce.
Na?
Duk yadda aka ce.
Da yadda aka ce.
To ko ina muka canka lafiya lau? In Allah ya yarda. To na ya kamata to a ɗauki Suratu Taha, a nan ɗaga murya sosai. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. إن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو أجد على النار هدى.
La'alli atikum na bi qabasin.
لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع عليك إنك بالوادي المقدس طوى. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ba mu arzikin Alkur'ani. Allah ya sanya mu ahalin Alkur'ani, wa inda Alkur'ani zai masha tara ta arziki tun daga fitar rai da zaman barzahu da tsayuwa gobe gaban zatin Allah subhanahu wataala. Jama'a, lallai wannan ƙalubale ne ga iyaye. Shin ɗanka ya kai haka? Lallai in baya akan wannan turba, to wallahi akwai haƙƙinsa da ya rataya a wuyanka. Ranar alkiyama Allah zai tambaye ka, ka ba da haƙƙin nan nashi? Ko dai ka baza mashi cikin neman duniya? Ba a hana neman duniya ba, amma wannan yi gaba. Manzon Allah alaihi salatu wasallam yana cewa addibu auladakum ala thalathi khisal: hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baiti wa qira'atul Qur'an. Ku ba 'ya'yanku ladabi, ya ku mahaifa. Ku horar da su abubuwa guda uku. Na farko, ku nuna musu san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babban magana wanda san manzon Allah ɗin nan sallallahu alaihi wasallama ya kamata shi ma kan shi mu samu wannan tasha Guzurin Alkiyama TV ta shirya program akan shi. Wa hubbi ahli baiti, ku nuna ma ƴaƴayen ku san ƴaƴan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da girman tsoron Allah. Shi ma ya wajaba a ce muna da program akan wannan nukuda mai girma mai albarka, ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan mahallin shahid shine qira'atul Qur'an. Dole ne ku nuna ma ƴaƴayen ku karatun Alqur'ani, san Alqur'ani gwargwadon iko. Manzo Allah ya ce domin madauka Alqur'ani fa fi zillillah, fa inna hamalatal Qur'an fi zillillah. Mahaddata Alqur'ani suna cikin inuwar Allah yawma la zilla illa zillu, ranar da babu sauran wata inuwa sai inuwar Allah. Duk abin da zai iya ba da inuwa a duniya Allah ya baje shi. In kaga ka samu inuwa, to inuwar aikin ka ce, inuwar Alqur'ani ce, ma'ana inuwar al'arshin Allah, kuma ba a samun ta sai kayi riko da wa'annan abubba. To Allah ya mana muwafaka, Allah ya ciyar da mu, Allah ya sanya mu dace, Allah ya sanya mun dace, Allah ya ƙara wa ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karama da daraja da girma wurin Allah. Allah ya sassaka masa da duba-duban alkhairi a bisa abubuwan da ya mana. Mun gode, mun gode. Allah ya ƙara mana sansa da ƙaunatar ‘ya'yansa da san littafinsa Alƙur'ani. Aqulu qawli hadha. Ko kina da wani sako da zaki ba al'umma, ko da a taƙaice ne, ba mamaki ko a dan samu wani abu a dan faɗi.
Babu abin da zan ce.
Babu abin da zaki ce? To muna fatan alkhairi gare ki, Mallama Zainab Nuruddin, jazakillahu kulla khairin. Allah ya kula da rayuwarki, Allah ya kula da ke duniya da lahira. Allah ya yawaita wa Madrasatu Ashabil Kahfi war Raqim ire-iren ki rutututututu burjit ki ta yawa. Ga wasu ɗalibai ma nan ina hange, kuma karatun ya ɗan fara nisa ko? To Allah ya taimake mu, Allah ya sa albarka. Masha Allah, wa sallallahu ala nabiyil karim sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kar a manta da yin subscribe na wannan tasha Guzurin Alkiyama TV. Mu yi ni lafiya.